Jama'a barkanku da warhaka daga nan London, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Gwamnatin jihar Kaduna a Najeriya ta tabbatar da sace ɗalibai 30 daga wata kwalejin gwamnatin tarayya da ke cikin jihar. Garin da 'yan ta'adda suka yi wa ƙawanya kenan, muna ɗauke da rahoto na musamman game da mayaƙan da ke ikirarin yin jihadi a Mozambique. Za mu ga rahoton wata bakar karkanda mai shekaru 8 a duniya wadda ta bar nan Burtaniya domin komawa daji a Tanzania. Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da sace ɗalibai 30 da 'yan bindiga suka yi daga kwalejin horar da harkokin noma da abubuwan da suka shafi gandun daji ta gwamnatin tarayya, wato Federal College of Forestry Mechanization a unguwar Mando a cikin garin Kaduna. Sai dai hukumomin jihar sun ce tun da farko sojojin Najeriya sun ceto mutane 180 da akasari ɗaliban kwalejin ne. Ga rahoton Isa Khalid daga Abuja.
Bayanai dai na cewa 'yan bindigar masu yawan gaske sun dirawa kwalejin ta nazarin gandun daji da ke Kaduna ne da dare, inda suka fasa katangar kwalejin suka shiga ciki suka buɗe wuta, sannan suka sace mutane da dama, galibinsu ɗalibai. Kuma hukumomi a jihar ta Kaduna sun bayyana cewa kawo yanzu sojoji sun samu damar kuɓutar da mutane 180 waɗanda suka hada da ɗalibai 172 da kuma ma'aikata 8. Ko da shike kawo yanzu dai akwai ɗalibai kimanin 30 waɗanda ba a gansu ba, 'yan bindiga sun yi awon gaba da su, kuma ɗaliban sun hada da maza da mata. Hukumomi na cewa jami'an tsaro suna ci gaba da ƙoƙari domin ganin an kuɓutar da su. Babu dai labarin rasa rai a lokacin da aka kai wannan hari a kwalejin ta Kaduna, wanda shine hari na sace ɗalibai kusan na farko da aka kai a ainihin hedikwatar wata jiha a Najeriya. Galibin hare-haren da aka kai a makarantu a wasu jihohin Najeriya a baya an kai su ne galibi a yankunan karkara. Kuma a cikin watanni 3 da suka gabata an sace ɗalibai fiye da 700 a hare-hare daban-daban, kuma kawo yanzu dukkaninsu an sako su bayan da aka tattauna da 'yan bindiga waɗanda suka sace su. Ana dai jin 'yan bindiga masu karɓar kuɗin fansa ko sace mutane domin karɓar kuɗin fansa ne suka aikata shi ma wannan hari na baya-bayan nan. Kawo yanzu dai hukumomi na cewa suna ci gaba da ƙoƙari domin ganin an daƙile wannan matsala ta rashin tsaro ko taɓarɓarewar tsaro a arewacin Najeriya da ma wasu sassa na ƙasar. To amma 'yan ƙasar da dama na bayyana cewa dole ne hukumomin su ƙara himma yayin da ake ci gaba da fuskantar wannan matsala ta tsaro. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To a can Mozambique kuma, a rikicin mayaƙan da ke ikirarin yin jihadi ya tilastawa mutane 500,000 barin gidajensu a shekara guda da ta wuce. Dubban fararen hula yanzu haka sun makale a garin Palma wanda mayaƙan Alshabab suka yi wa ƙawanya. Wakilin BBC Andrew Harding shine dan jaridar ƙasar waje na farko da ya je garin da aka yi wa ƙawanyar, ga kuma Usman Minjibir da fassarar rahotonsa.
Yankin gwanin ban sha'awa, to amma a ƙasar arewacin Mozambique ɗin ya koma wani wurin tashin hankali. Wakilin BBC na kan hanyarsa ta zuwa wani ƙaramin gari ta jirgin sama wato Palma wanda aka yi wa ƙawanya. An daddatse dukan hanyoyi kuma ba kowa a kewayen wurin. A garin sun iske mutane hankalinsu a tashe. Waɗannan yaran ba su daɗe da tserewa daga ƙauyensu a ƙafa ba don neman mafaka a nan.
Conta com essa família.
Said Amadi ya ce ba su da komi yanzu, kuma mutanen da suka kai hari a ƙauyensu sun ce za su kashe duk wanda suke so saboda su 'yan Alshabab ne. Al-Shabab kenan, wata ƙungiya a yankin mai satar jama'a da kuma yin kashe-kashe. Mayakanta sun mamaye yankin nan da nan. Babu mamaki yadda mutanen Palma ke cikin kaduwa, kuma kayayyakin abinci na ƙarewa.
Na fusata sosai, kwana na 3 ban ci komai ba, na zo nan kuma ban sami komi ba.
Ba garin Palma ne kawai ke cikin matsala ba. Wakilin BBC ya nufi wani sansanin gudun hijira da ke can kudu.
A cikin shekara ɗaya, Al-Shabab ta tilasta wa mutane rabin miliyan tserewa daga wannan yanki mai nisa. Yanayin rayuwa na da tada hankali, haka ma irin labaran da mutanen ke bayarwa. In ji Amina Bakkar, yara da yawa 'yan ƙauyensu sun zo nan su kaɗai saboda an sace iyayensu mata. Shi kuma Alberto Carlos cewa ya yi an yi awon gaba da jikarsa 'yar shekara 14, bai san takamaimai halin da take ciki ba. Za a iya cewa rundunar soja da ta 'yan sandan Mozambique na fama wajen tunkarar 'yan gwagwarmayar. Sun yi hayar kamfanonin tsaro masu zaman kansu, da farko na Rasha, kana na Afirka ta Kudu. To amma har yanzu fararen hula na ci gaba da ƙaura. Da yawansu sun tsere ta kwale-kwale yayin da wannan shiyar Afirka wadda a da ake zaman lafiya ke ƙara shiga halin ruɗu da kuma rasa na yi.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugabannin siyasa Afirka ta Kudu na ci gaba da ta'aziyar mutuwar Goodwill Zwelithini, sarkin kabilar Zulu wanda ya mutu yana da shekaru 72. Shugaba Cyril Ramaphosa ya ce za a rinka tuna sarkin a matsayin mai hangen nesa kuma wanda ya ba da gagarumar gudunmuwa ga al'ada da ci gaban tattalin arzikin yankin KwaZulu Natal. Ya kwashe shekaru 50 yana mulki. Shugaban ƙasar Ivory Coast kuwa ya sanar da makokin kwanaki 8 daga yau Juma'a bayan mutuwar Prime Minister Hamid Bakayoko. Mr. Bakayoko ya rasu a Jamus sakamakon cutar kansa. Ana sa ran gawarsa za ta isa birnin Abidjan gobe Asabar, sannan a binne shi ranar 18 tara ga wata. Rasuwarsa na zuwa ne watanni 8 bayan mutuwar wanda ya gada. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce shekaru 10 bayan soma yaƙin basasar Siriya, ƙasar na fuskantar yanayi mafi muni da ya shafi bil'adama. Hukumar samar da abinci ta duniya ta ce mutum sama da miliyan 12, kusan kashi 60 cikin 100 kenan na al'ummar ƙasar, na fama da rashin abinci da kuma yunwa, ninkin wanda aka samu a shekarar 2018. Ministan harkokin wajen Turkiya Mevlut Cavusoglu ya ce ƙasarsa na shirin karɓar bakoncin wani zagaye na tattaunawar zaman lafiyar Afghanistan a watan Afrilu. Ba a sani ba in ma ko Taliban ko gwamnatin Afghanistan ɗin za su amince su halarta. To Chanuwa, wata bakar karkanda mai shekaru 8 a duniya, za ta koma nahiyar Afirka daga nan Birtaniya. Wannan dai wani ɓangare ne na wani muhimmin aikin kula da dabbobi da ake da nufin kare nau'in wato bakar karkandar. Ga rahoton Yusuf Ibrahim Yakasai.
Chanwuwa na yin atisaye domin wannan lokaci na tsawon makonni. Masu kula da ita a Birtaniya sun yi aikin rarrashin bakin karkandan mai shekara 8 don shiga cikin wannan keji. Yanzu kuma daga ƙarshe komai ya kankama, an saka ya ta lafiya ƙalau, tare da shirin soma tafiyar ta zuwa Afirka. Samun ƙugiyar da za ta ɗora karkanda mai nauyin tan guda akan babbar mota a wani aiki ne jawur. To amma wannan muhimmin kaya ya cancanci ƙoƙarin. Sabuwar rayuwar Canwuwa a gabashin Afirka wani ɓangare ne na muhimmin aikin kula da dabbobi don taimakawa ga farfaɗo da yawan baƙin karkandan, wani muhimmin nau'in dabbobi da ke ƙarewa. Ta yi tafiya cikin Ingila inda za ta shafe lokaci tare da wasu matan biyu da aka kama, kafin a ɗauke su duka ta jirgin sama zuwa Tanzania don bin sahun sabon garken karkandan da aka kai can daga wasu gidajen kula da dabbobi. Kamar magabacinta Almati wanda aka kai Rwanda a shekarar 2019, rayuwarta cikin daji za ta kasance a sannu a hankali, inda tawagar ke taimakawa garken gyagijewa.
Muna buƙatar sa su cin abincin yankin da kuma ɗauke su daga abincin gidan kula da dabbobi da muke ciyar da ita da shi da kuma busasshiyar ciyawa. A soma nuna mata fulawoyin yankin, musamman wadda ake kira alfalfa.
Tafiya ce mai nisa ta cikin Ingila, bisa sa'a ga alama fasinja ce mai nutsuwa, ko da kuwa ana buƙatar tsayawa a wasu wuraren don yin hidindimu. Daga ƙarshe kuma an cimma takun farko na tafiyar yayin da ta haɗu da wasu sababbin abokan tafiya. A cikin makonni ƙalilan za su tashi don bin sahun wani sabon garke da soma sabbin iyali da kuma wata sabuwar rayuwa a daji.
To a gasar Premier League ta nan Ingila yanzu haka Newcastle na wasa da Aston Villa a St James Park. Yanzu haka dai babu ci tsakaninsu. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.